Fitaccen mawaƙin ƙasar Turai Justin Timberlake ya bayyana cewa sabon albam ɗinsa mai suna Flirt zai fito wannan shekarar. A cewarsa, ɗansa da kuma matarsa ne sanadiyyarsa na yin waƙoƙin, wanda ke gab da fitowa a ranar 2 ga watan gobe na wannan shekarar. Shahararren jarumin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood Aminu Sharif ya yi ƙarin haske game da ƙalubalen da masana'antun ke fuskanta tare da hanyar da za a bi wajen samun ci gaba a dandalin. A cewarsa, babban ƙalubalen da ke durƙushe ci gaban masana'antar fina-finan Kannywood shine rashin samun manufa ɗaya da kuma haɗa fina-finai da ba su da alƙibla. Rihanna, shahararren mawaƙiyar ƙasar Turai 'yar shekara 29, ta yi amfani da shafin sada zumuntarta ta Instagram wajen ta'aziyyar ɗan uwanta Tavon Kaison Island da aka harbe da bindiga a garin Barbados da har ya kai ga mutuwarsa. Baha, 'yar shekara 29 da aure a ƙasar Saudi Arabia, ta buƙaci kotu da ta raba aurenta da mijinta a dalilin cewa mijinta yana fifita ta fiye da mahaifiyarsa. A cewarta, ba za ta taɓa yarda ko amince da namijin da ke baiwa matarsa dukkan irin kulawa ba amma ya ƙi biya uwarsa buƙatunta komin ƙanƙantarta.